Masallatai nan kuma da ake cewa wasu na da yawa, in ka bi nan ga masallaci, in ka fito nan kofan shiga masallaci nan, gashe masallacin ga sallar Maghrib ba cika ba, amma gashi nan buɗe sabo gaban shi. Me yasa? Ba domin ana neman al'umma su samu wurin sallah ba ne, a'a, wani na nan shi yana kwadai ya zamo limamu, yana kwadai ya soma karɓan kuɗi, shi kuma in ya saura wancan masallacin yana saye sahun baya, shi kullum aka ce gairul magdubin alaihim shi zo wala dari amin. Shi na son shi ya zama wanda zai karanta gaban nan, wuyan bayan kuma suna kara amin, yana fi kama an karrama shi, yana jin daɗi, ya je karɓi kuɗi. Shi kuma abin da yake so kenan, amma an ga kullum ya saura shekaru da shekaru kullum amin amin, bai son wannan abin nan, dole ya kafa masallacin shi, ya kafa. 30 seconds nan, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam, Brother Fahad, barka da warhaka.
Eh, an ce mini wai ka gaji, kai ma kana sai bayan na shekaru kana ta amin amin, kai kuma kana son ka shiga gaban da shi yasa ya salam. Muna ji ka, bismillah, ya salam. Muna ji.
Kana magana da Muhammad daga ƙasar Senegal.
To, Malam Muhammad, duniya na sauraron ka, go ahead.
Wallahi Brother Fahad, ni na kira ne in maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya kare ka, Allah ya ƙara ɗaukaka gidan wannan rediyon.
Mun gode, thank you. Thank you. Allah saka da alheri.
Gaskiya ne, amma kuma dai ko a nanata musu wannan magana ta Maulana Sheikh Abdul Jabbar, a nanata, a nanata.
Ya salam, za a nanata, mun gode maka ƙwarai da kuwa, Allah saka da alheri. Salamu alaikum. Eh, dan wa daga Senegal, Brother Muhammad. Eh, kun ga wato abin ba yawan nan ba ne, aikin nan ne. Ba kai abin da kai kake so, kai kana gan kai kuma malami ne. Kai kana ga malami ne. Shi yasa kamata ka karɓi kuɗi da suna addini. Haka kake gani. Kana nan matsayinka malami, in dai kana yin saboda Allah, kai kana son ci gaba al'umma ne. Ga masallacin gwanka, bakin kofanka ko masallaci, in sallan Magrib ya kai ba kai mutane ko rabin sahu ba kai. Kai kana masu saya bayan nan, limamu na ba da sallah, ga fili ba mutane. Amma kullum kana sahun nan kana tunane yaushe kai kuma zaka zama limamu. A ce kai kuma kuɗin da ake karɓan nan, kai kuma ina shiga nunka. Yaushe za ta kana sallah ana kana karantawa ana ta kuka bayanka. Kana karanta kunut, kana karanta, kana ganka yaushe kai ma za ka yi wannan. Sai ka ga mai shi ya shiga yawo, yana neman wani attajiri wai kawo zo tanye su su buɗe masallaci bakin ƙofar wancan masallacin. Amin. Ba domin komai ba jama'a. Shi yana saya wani sahun bayan can, sahun baya yake sayawa. Shi kuma kullum shekaru da yawa in aka karanta Fatiha yana cikin yan bayan sai su ce amin, amin. To shi kuma ya gaji, yana son shi ya zama limamu da zai karanta ayan nan, yan bayan nan kuma suna amin bayan shi, yana ta jin daɗi. Yana gan kamar shi babban malami ne, yana neman wannan abin nan. Yana neman wannan abin nan. Shi yasa in ka duba irin wannan abin nan, sai ka ga yana girgima, ya ta bin nan, ya shiga nan, yana neman wa zai zo buɗe mishi masallaci. Alhali ga masallacin nan ba cika wurin nan, amma shi nashi yana neman shi kuma ya shiga gaba, ce ana mutane na bayan shi. Da ya karanta, ya lugan, ya gyara muryan shi, in ya karanta Suratul Fatiha, shi ya ji bayan shi amin. Yana jin daɗi, shi ma zama limamu. Shi kawai, saboda shi kawai yana so a buɗe mishi masallaci bakin kofan wancan masallacin nan. Haba, kaga nan bai sa interest ɗin al'umman nan farko ba, shi wato motives shi, abin da shi yake so na shugabanci, masallacin da zai ta karɓan kuɗi ya masa. Shi san ka bi kowane lungu ga masallaci,